Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. 7 kenan agogon TU da Ghana. Kun kamo sashen Hausa na Radio France International kan mitoci 19 da 22 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Masu sauraro, barkamu da sake kasancewa a cikin shirinmu na hantsi kakanin labaran duniya. A Najeriya, mahukunta a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar sun tabbatar da kisan manoma 40 da ake zargin mayaƙan ISWAP da aikatawa. Rundunar sojin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta sake karɓe iko da wasu muhimman yankuna da ke hannun mayaƙan ƙungiyar 'yan tawayen M23. A Amurka, wutar dajin Los Angeles ta jihar California ta janyo wa ƙasar asarar kimanin dala biliyan 150 ya zuwa yanzu. To ga labaran daki-daki. Ƙungiyar ISWAP ta halaka wasu manoma sama da 40 a wani sabon hari da ta kai yankin Dumba da ke kusa da Baga a jihar Borno, inda da dama suka ɓace. Wakilin mu Bilyamin Yusuf ya haɗa mana rahoto a kai.
Mayaƙan dai sun tara manoman ne wadda suka je gonakin saboda samun izini daga mayaƙan na yin noma, bayan biyan su kuɗaɗe da suka nema a yankin domin yin noman, inda suka buɗe musu wuta. Shaidun gani da ido sun ce an samu hasarar rayuka da dama, wasu kuma suka jikkata, inda wasu kuma suka tsere da taimakon jami'an tsaro. Ga ma abin da wani da ya tsira daga harin ya shaida mun, bisa sharaɗin ba zai bayyana sunansa ba.
To sun kashe mana gawawwaki da yawa. Yanzu haka da daddare muka guro, sojoji suka taimake mu, suka tsaya akan mu, su suka shigo da mu gari da yan gora. Amma ni muna tare, Allah ya fitar da ni. Amma mutanen da na gani da ido na wanda su wannan kwandem an kashe su, na ga mutum kamar 40, wanda kwangon ne wannan mutum 40 din akwai su. Sauran da suka mutu a jeje da wanda aka harba suka ja suka yi ga cikin kangar su, wannan ba mu san iya adadin su ba.
Masana kamar Malam Musa Abubakar sun bayyana damuwa kan wannan hari, inda ya ce zai ƙara jefa al'umma cikin mawuyacin hali.
To abin yana ɗaure mutane kai. Me ake nufi? Ana nufin a hana noman ne, tun daga shi manoma sun yi hoɓɓasa saboda suna amfani da ɗan gwargwadon samun zaman lafiya da aka yi su kwatanta su ga me za su ɗan noma su akalla dai su ci ko da ba su sayar ba. To abin da za su noma su cin ma ana ƙoƙari a hana su ne. To ya kamata wannan gwamnatin kuma ta ɗauki tsauraran matakan da za ta hana 'yan ta'adda fitowa su kori manoma daga inda suka je neman hakkinsu.
Kokari ji daga bakin gwamnatin jihar Borno ya ci tura. Sai dai a wata sanarwa da gwamnatin jihar Borno ta baya ta tabbatar da wannan hari tare da mutuwar mutane 40, inda ta jajanta wa iyalan waɗanda suka mutu tare da neman rundunar soja ta biyu sawun maharan da ma ƙarfafa tsaro a wannan yankin domin ba da dama ga manoman su yi noma. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
To a jiya ne 'yan majalisar dokokin jihar Lagos da ke kudu maso yammacin Najeriya suka tsige shugaban majalisar Mudashiru Obasa, wanda tun cikin shekarar 2015 yake jagorancin majalisar, kuma ba tare da ɓata lokaci ba suka zaɓi Mojisola Meranda mai wakiltar Afafa a matsayin sabuwar kakakin majalisar dokokin jihar ta Lagos. To sai dai kuma ana ganin tsige shin na da alaƙa da wata dambarwar siyasa tsakaninsa da gwamnan jihar Lagos da kuma wasu kiraye-kiraye da aka fara yi don ganin ɗan shugaban ƙasa Bola Tinubu, wato Seyi Tinubu kenan, ya yi takarar gwamnan jihar Lagos a zaɓe mai zuwa. Duk da cewa shi ma Obasan ya nuna alamun son zama gwamnan jihar Lagos a zaɓen da ke tafe. Akan haka ne kuma muka tuntuɓi Alhaji Bashir Faki Agege, ɗan jam'iyyar APC kuma shugaban matasan Arewa da kuma na hannun daman tsohon kakakin da aka tsige, don ya mana tsokaci kan lamarin, kuma ga abin da yake cewa.
A tsakanin gwamna da mai girma Obasa mun san cewa akwai jituwa a tsakaninsu, wato har sun yi signing ma na budget na 2025. An tafi hutun ƙarshen shekara, wanda mai akan tafiya hutu na wata ɗaya wanda dukkan 'yan majalisa sukan tafi. Don a yanzu ma shi mai girma Obasa bai nan, sai kawai muka wayi gari da wannan mummunan labari.
Alhaji Bashir Faki kenan. Ikkilisiyar Evangelical a Kamaru ta haramta wa fastocinta yin kalaman da suka danganci siyasa a yayin da ƙasar ke shirin gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a cikin wannan shekarar. Shugaban ikkilisiyar, Fasto Bila Mbenga Alexander, shi ne sanya wannan takunkumin ta cikin wata sanarwa da ya raba wa manema labarai a ƙarshen makon da ya gabata. A cikin farkon wannan watan ne dai wasu bishop-bishop na majami'ar Katolika suka yi kira ga shugaban Kamaru Paul Biya mai shekaru 91 da kada ya tsaya takara a zaɓen mai zuwa. Ana zargin gwamnatin Biya, wadda ta shafi shekaru 42, da tauye hakkin faɗin albarkacin baki a ƙasar. Ƙungiyar nan mai alaƙa da Alƙa'ida ta JNIM ta musanta zargin da ake cewa tana da hannu a sace 'yar ƙasar Australia nan Eva Gretzmacher a Agadez ta jamhuriyar Nijar.
A ranar Asabar 11 ga watan Janairun nan ne dai aka yi awon gaba da Grace Maka mai shekaru 73, wadda ta shafe tsawon shekaru 28 a Agadez, kuma washe garin ranar ofishin jakadancin Austria ta tabbatar da cewa sace ta aka yi. A wata sanarwa da ta fitar a jiya Litinin, JNIM ta ce ba ta da hannu a sace wannan baturiya, kuma har yanzu babu ƙungiyar da ta ɗauki alhakin aikata hakan. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Garuruwan da suka fada tarkon 'yan tawaye a gabashin Congo da arewaci da kudancin Kivu sun dawo ƙarƙashin ikon gwamnatin ƙasar, kamar yadda mai magana da yawun rundunar sojin ƙasar Guillaume Njike Kaiko ya sanar, da cewa mayaƙan sun yi ƙoƙarin kama wasu ƙauyukan. An daɗe ana ɗauki ba daɗi a gabashin Congo tsakanin ƙungiyoyin 'yan tawaye sama da 100 da dakarun sojin ƙasar. Rahoton nasarar sojojin ya janyo farin ciki tsakanin mazauna ƙauyen da suka tsere, inda suke murnar yiwuwar komawa gidajensu wadda a baya suka yi ta fargabar makomarsu. Fararen hula da sojoji sun kaure da murna a garin Wad Madani, babban birnin jihar El Jazira ta Sudan, wanda dakarun ƙasar suka sake karɓewa daga hannun mayaƙan RSF, lamarin da ke alamta ci ko kuma gagarumin ci gaba a yaƙin da aka shafe kusan shekaru 2 ana gwabzawa. Yaƙin da aka fara a watan Afrilun shekarar 2023 tsakanin dakarun rundunar sojin Sudan da mayaƙan kai daukin gaggawa na RSF ya haddasa matsalar jin kai mafi girma a duniya. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Wasu alkalman ƙwararru da ke sanya idanu kan wutar dajin Los Angeles can a jihar California ta Amurka sun nuna yadda adadin ɓarnar da wutar dajin ta haifar kawo yanzu ya iya zarta biliyan 150, ninki uku na asarar da a farko aka yi hasashen wutar za ta haddasa. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Wutar dajin ta fiye da mako guda, wadda a baya masana suka yi kiyasin za ta haddasa asarar dala biliyan 50, tuni suka sauya matsaya baya da ƙwararru ke cewa tun a yanzu wutar dajin ta haddasa asarar da ka iya zarta biliyan 150 a wani yanayi da har yanzu ba a iya shawo kanta ba, lura da yadda karfar iskar Santa Ana da ke rarraba wutar zuwa sassa daban-daban ke barazana ga ƙoƙarin da ake na kashe wutar. Zuwa yanzu wutar dajin ta halaka mutane 24 baya ga ƙone kadada 40,000 a iya yankunan birnin na Los Angeles, yayin da ta ƙone kadada 23,000 a Palisades, a wani yanayi da kuma wutar ke barazana ga Brentwood da Encino da kuma Westwood. A gefe guda, mahukuntan na Los Angeles sun ce zuwa yanzu wutar ta ƙone gine-ginen da suka kai 12,300 a wani yanayi da aka kwashe mutanen da yawan sai kai 92,000, ake kuma kan hanyar kwashe wasu ƙarin 89,000. Masu aikin kashe gobarar sun ce za a iya kai aƙalla kwanaki 3 a nan gaba gabanin iya shawo kan wutar, lura da yadda ƙaƙƙarfar iskar ke mayar da aikinsu baya.
A yayin da 'yan kwana-kwana ke ƙoƙarin kashe gobarar da ta tashi a Los Angeles na jihar California a Amurka, an gurfanar da wasu mutane tara gaban kuliya a jiya Litinin bisa zargin sata a yankunan da ake kwashe jama'a zuwa tudun mun tsira, a cewar babban mai gabatar da kara na yankin. An fara taron addini mafi girma a duniya wurin haɗa dandazon jama'a mai yawa a arewacin Prayagraj da ke ƙasar India. Mutum miliyan 400 ne ke haɗuwa domin yin wanka da nufin share zunuban da suka ɗiba a wannan taro. Karibullah Abdulhamid na Badobi ya haɗa mana rahoto a kai.
Makonni 6 ko sama da haka mabiya addinin Hindi za su kwashe a wannan taro da mutane miliyan 400 ke halatta. Mabiya addinin na taruwa a mahaɗar wasu manyan koguna guda uku da suka haɗa da Ganges da Yamuna da Saraswati za su haɗu domin ayyukan ibada na mabiya addinin Hindi, kuma suna girmama waɗannan koguna. Mabiya addinin na Hindi sun yi imanin cewa duk wanda ya yi wanka cikin ruwan tofa za a goge masa dukkanin zunubansa da ya aikata ta yadda zai dawo tamkar ranar da aka haife shi. Galibin masu halartar taron na share dukkanin kwanaki inda suke yin wanka a lokacin da rana ke fitowa. Sheikh Salik, wakilin kamfanin dillancin labarai na AP, ya ce taron na bana zai ƙara fito da kima ta shugaban ƙasar India Narendra Modi bisa yadda ya baiwa addinin Hindi da al'adun ƙasar muhimmanci. Ya ce za a kashe dalar Amurka miliyan 756 tare da baza jami'ai 50,000 domin tabbatar da tsaro a sassan India yayin da ake gudanar da wannan biki.